Ba a raba hatta karatun Arabiya, ba a raba shi da abin da ya shafi aƙida. Shi yasa kaga hatta Arabiya kullum muke gargaɗi masu karatun littattafan Arabiya sai su yi taka tsantsan, don da yawa daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce game da Arabiya sun ɓace daga hanya daidai, musamman irin su Zamakhshari. Sai ka yi taka tsantsan, in ba haka ba cikin littafin shi Alkashaf, littafi ne wanda yake ya yi ibda'in lugha ƙwarai da gaske, amma bidi'o'i sun yi wa littafin yawa ta hanyar ƙoƙarin takaririn Arabiya ɗin. Kuma haka littafin shi Alqawaidul Asasiyya, hakanan littafin shi Almufassal, duk waɗannan littafai akwai Arabiya a ciki, kuma Arabiya tana ɗauke da guba. To haka da yawa daga cikin littafai da zaka samu ana rubuto su daga ƙasashen Masar da sauransu. In ba haka ba sai ka zo ka wayi gari kayi Arabiyar amma kuma ka rasa abu mafi tsada, shine addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Ka rasa ainihin addinin ka wanda yake shine asalin tushen al'amarinka. Naka jama'a, kun ji wannan share fagen. Hakikanin al'amari, dole ne musulmi su dawo cikin taitayinsu. Ba wai kawai kai ka riƙe abu ɗaya shine kai kake son ka ji wa'azi a kan shi ba, kamar yadda da dama daga ahli sunna mu a Najeriya kullum suna son a yi magana dangane da biɗa, kullum suna son a yi magana dangane da 'yan biɗa. Yana jin daɗin aka zo ana magana game da 'yan ɗariƙa ko 'yan Shi'a ko game da 'yan kaza ko 'yan Tabligh ko kaza, amma da an zo ana magana sunna sai ga ya kau da kai. Shi ai tunda ya shiga cikin ahli sunna kawai yana ganin ya isar mishi, ya aikata sunnar, bai aikata sunnar ba. Dubi ya gemun shi yake, dubi ya suturar shi take, ya dubi ya aƙidar shi take, ya ƙware game da aƙida ta tauhidin ahli sunna, ya ma santa tukuna. Saboda haka dole ne mu dawo cikin taitayin mu. Lallai magana aƙida tana da matuƙar muhimmanci.